Silar rushewar rayuwata, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye unguwar da suke suka nufa. Shi ma gida ne haɗaɗɗe, don za a iya cewa ya ma fi na Alhaji Muttaka. Kai tsaye su ma sashen uwar gida suka fara nufa. Da sallama ɗauke a bakunansu suka shiga. Hajiya Bilki ce ta amsa musu babu yabo ba fallasa. Suna shiga, jikin Alhaji Bashir ya kama kyarma kamar mazari. Wuri ya samu ya zauna yana ɗari-ɗari, yake furta, "Hajiya Bilkisu mai gadon zinare. Uwar gida ran gida. Mata ga Alhaji Bashir, daga ke ba ta biyunki." Ya faɗa yana washe mata haƙora. Harara ta dallara mishi tana faɗin, "Ban son salon munafurci. Idan ba munafunci ba, ka je an yi maka biyan bashi da tsaleliyar budurwa, ka wani zo kana yi min daɗin baki, kana faɗin babu ta biyu na? To gara ka sani tun yanzu. Wallahi ba mata ka auro ba, sai dai 'yar aiki." Rahinatu kuwa baki sake take kallon matar da ke ta zazzaga ma Alhaji Bashir tijara. Cikin ranta take faɗin, "Kai ko Alhaji Bashir an yi sallamamme. Anya ba sallame ka ta yi ba? Ki yi ki gama da ni, babu shegiyar da zan yi wa aiki, gidan aure na zo, ba gidan bauta ba." Ta ƙarashe zancen da banka ma Hajiya Bilkisu harara ƙasa-ƙasa. Shi ko Alhaji Bashir cikin fargaba ya ce, "Dama ai Hajiya za ta dinga yi miki aiki, ba wai don in yi rayuwar aure kawai na auro ta ba. Har da ta dinga kula da Sabrin, ta dinga yi miki duk abin da kike buƙata." Ya ƙarashe zancen da duƙar da kanshi ƙasa. Gaban Hajiya Bilki ne ya faɗi, cikin ranta take faɗin, "Kar dai a ce ya gano abin da nake aikatawa. Idan kau ya gano, dole ne na canza shiri." Cikin yanga da kisissina Rahinatu ta ce, "Alhaji, na fa gaji, so nake na kwanta. Ka zo ka nuna min sashe na kafin dare." Ta faɗa tana kallon Hajiya Bilkisu da ta yi saranda tana kallonta. Cikin ƙuluwa Hajiya Bilkisu ta ce, "Ki ida gajiya don ubanki, shegiya 'yar iska, karuwar banza kawai. Wallahi ba ke babu zaman jin daɗi a gidan nan. Yanda ubanki ya gaji ya siyar mana da ke, haka za ki ƙarashe rayuwarki cikin ƙunci, 'yar buhun uba." Wani ƙululun baƙin ciki ya zo ya tokare ma Rahinatu maƙoshi, jin an kira ta da karuwa. Jarumta ta aro tana faɗin, "Ayya Hajiya, ba wai gajiyar da kike tunani nake nufi ba. Ki yi haƙuri, in dai ni ce za ki same ni kamar yadda kike so." Murmushin jin daɗi Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Shi kenan. In dai za ki yi min yadda nake buƙata, ni kuma za ki same ni mai adalci a kanki." Ta faɗa tana bin jikin Rahinatu da wani shu'umin kallo. Rahinatu kuwa cikin ranta take faɗin, "Za ki ci gidanku. In dai ni ce ba na yafiya. Duk abin da kika yi min sai na yi miki dubun shi. Shegiya mayya kawai." Sai wani bi na take da kallo tana lashe baki. Shi ko Alhaji Bashir me ya haɗa shi da auren mayya? Ta je ta lashe shi a banza? Dan ni kuma kurwata ta fi ƙarfinta. Haka dai Rahinatu ta yi ta ganin ikon Allah. Don Alhaji Bashir gaban Hajiya Bilkisu soloɓiyo ya zama, yadda ka san wani dolo. A ƙarshe dai ma ɗakin 'yan aiki aka tunkuɗe Rahinatu, kuma ita bata ma wani damu ba. Don a cewarta babu wanda ya isa ya sa ta ta yi mishi aiki. Jogu zaune yake, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir alamar ɓacin rai. Cikin takaici yake faɗin, "Nasir, ni har yanzu mun gaza gano wanda ya rusa mana shiri. Har fa cikin jikin matata na sadaukar da shi. Duk yadda na ƙwallafa rai a kan shi, amma duk a banza. Haba Jogo, ban son gajen haƙuri. Yanzu ba ta wannan ma muke ba, ta yadda za mu kawar da uwar gijiya muke. Yanzu hankalinmu ya fi karkata a can. Duk wannan yanzu ka ƙyale kawai."
Ka ga kuma sabon shirin da za mu canza na tsafa waccan yarinyar. Ga kai ta ga dodon tsafi. Ka ga muna da ayyuka a gabanmu. Alhaji Nasir ya faɗa. Cikin gamsuwa Jogu ya kaɗa kai, yana faɗin, Nasir, amma kai kana ganin kawar da wannan shu'umar macen abu ne mai sauƙi? Kamata ya yi mu ƙara shiri, don ba mu da isasshen lokaci. Alhaji Nasir ya ce, kawar da ita ba abu ba ne mai sauƙi, don dole mu ƙara shiri. A halin yanzu muna buƙatar jinin mutane da dama. Sannan muna buƙatar tsofin ruhikan da ta kulle. Da su ne kaɗai muke da tabbacin nasara. To amma Nasir, ina za mu samu tsofin ruhikan da ta kulle? Wannan shi ne matsalarmu. Jogu ya faɗa da damuwa tsam a fuskar shi. Dogon numfashi Alhaji Nasir ya ja yana faɗin, duka wannan ba matsala ba ce. Kai dai kawai ka zama cikin shiri. Kaɗa kanshi Jogu ya yi cikin gamsuwa da maganar Alhaji Nasir. Ɓangare guda kuwa, Momi ce duƙe gaban Dadi. Idan banda rusgar kuka babu abin da take. Fuskarta ta ɗago wacce ta yi gaje-gaje da hawaye. Cikin dasasshiyar murya take faɗin, Alhaji, sakayyar da za ka yi min kenan? Duk sanda na nuna maka na ƙaunace ka, a kan ka fa na guji iyayena, na rasa ƙanwata. Na san tabbas wannan sakayyar iyayena ce ke bibiyata. Ni kaina na san ban yi ma kaina adalci ba. Ban cancanci zaman jin daɗi a gidan nan ba. Duk abin da ka yi min ni ce na jawo kaina, saboda ƙin bin umarnin iyaye. Ta faɗa tana sake fashewa da wani sabon kukan takaici na ɗa namiji. Cikin daka tsawa Dadi yake faɗin, ke, kar ki ishe ni. Ni na faɗa miki dole ki so ni a lokacin? Ko dole na yi miki? Banza wacce bata ɗauki iyayenta a bakin komai ba. Dama ni ba wai auren so na yi tsakanina da ke ba. Na yi shi ne don kawai guje ma aikata zina. Sai gashi tunda kika shigo kin ƙi fita. Kin bi kin dabaibaye ni. Ya faɗa yana huci yadda ka san zai daki Momi. Cikin jin zafin maganar Dadi Momi ta ce, Alhaji, ka cuce ni, ka zalun. Bata ida ƙarasawa ba Dadi ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Daidai shigowar Nuraim, wanda akan idon shi marin ya sauka a kuncin Momi. Rintsa idon shi yayi da ƙarfi, yana kiran, "Ya Allah!" Ji yake zuciyar shi na mishi wani irin zafi da raɗaɗin ganin yadda mahaifinsa ya ɗaga hannu ya mari mahaifiyar shi. A hankali ya juya zai koma, don ba zai iya ganin yadda mahaifiyarsa ke zubar da hawaye ba. Ina kuma za ka tafi? Dawo ka zauna mana. Dadi ya ƙarashe zancen da ƙura mishi idanu. Dawowa yayi ya zauna, amma zuciyar shi na mishi wani irin zafi da ƙuna. Dama Momi da Dadi ba auren soyayya suka yi ba? Me hakan yake nufi? Kuma dama mahaifanta baro su ta yi, ta auri Dadi ko me? Duka waɗannan tambayoyin ba shi da mai ba shi amsa. Dadi ne ya kalle shi yana faɗin, Son, Son, da ina kuma za ka koma? Ai gara da baka koma ba Nuraim. Ka ƙullace ni a cikin zuciyarka. Wai, kamar ni a ce Fadima za ta cakumi kwalata ta zagar min mahaifiya? Na rasa inda mahaifiyarka ta gano wannan baƙin halin nata. Ya ƙarashe zancen da hura iska. Momi kuwa hawaye ta ƙara sharewa, zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi. Wai kamar ita Dadi zai ce ta cakumi kwalar shi kuma har da ƙarin ta zagi mahaifiyar shi? Mutumin da ko maganar banza bata gaya mashi ba tsakaninta da mahaifiyar shi, sai dai mutuntawa. Duk da kuwa da irin cin kashin da ake mata a cikin ahalin shi. Nuram ne ya kalli Dadi yana faɗin, Dama Dadi zuwa ne maka sannu da dawowa, sai kuma na tarar da wannan lamari. Gashi ina son zuwa ofis. Ya faɗa yana miƙewa. Kallon Momi yake yanda ta duƙar da kanta ƙasa, ta ma ƙi barin su haɗa ido da shi. Cije lips ɗin shi na ƙasa yayi yana ficewa daga falon, ko ta kan Dadi bai bi ba.
Kai tsaye part ɗin shi ya nufa, don bai ji zai iya zuwa ofis ba. Yana shiga ya iske Nafisa da ƙawarta Sabrin. Wani uban takaici ne ya ƙara kama shi. Zuciyarsa ta ida hassala. Don shi ko kaɗan bai son ganin yarinyar nan. Shi kanshi bai san takamaiman abin da ya sa ya tsane ta ba. Murtuke fuska yayi ya shiga da sallama ɗauke a bakinsa. A razane suka juyo suna amsa masa. Wanda da ka kalli dukansu ba a nutse suke ba. Sai dai shi ko ta kansu bai ma lura da yanayinsu ba. Cikin inda-inda Sabrin ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya." Ita kaɗai ya furta mata yana shigewa bedroom ɗin shi. Yana shiga kuwa suka kalli juna suna sauke ajiyar zuciya. Sannan suka ƙyalƙyace da dariya. Nafisa ce ta ce, "Kin ga ƙawata, yanzu miye kike ganin mafita? Ni a ganina kawai da duka mu haƙura da waɗannan kayan. Kin ga, na sanya an yo mana safaran zafafan 'yan mata. Dukansu na ba ma Hajiya Turai ajiyarsu, don za a samu da su sosai." Ta ƙarashe zancen da kallon Sabrin. Murmushi Sabrin ta yi tana faɗin, "Maganarki gaskiya ce. Ina ga hakan kawai shine mafita. Amma yanzu maganin matsala, ina ganin kawai ki tura su a China. Sai kin fi samun kuɗi da su sosai. Tunda kin gani dukansu siyar da su za ki yi. Su kuma da sun gama abin da za su yi da matan, sukan kashe su ne su cire wani sashe na jikinsu, su siyar, kuma a nan ma kina da wani kason naki na daban. Rungume ta Nafisa ta yi tana faɗin, "Ƙawata, gaskiya kin bani shawarar da zan samu kaso mai tsoka." Raihana. Ni ko tunda wannan matar ta tashi tana faɗin ba dai da ni aka yi ma Alhaji Muttaka biyan bashi ba. Zuciyata ke man zafi. Ga ɗima-ɗiman matan da samarin da ke bina da uwar harara. Hakan ya sake fusata ni, don ni yanzu ko ni ina ba ma kaina mamakin yadda abu kaɗan ke fusata ni. Alhaji Muttaka ne ya kalli Hajiya Zaliha yana faɗin, "Ke Zaliha, ban son rashin ɗa'a fa. Ko bari na na zauna ba za ki yi ba, za ki tare ni da tashin hankali? To wallahi ki bi ni a sannu. Kuma da kike cewa an yi man biyan bashi da tsaleliyar budurwa. Na ga dai ko na tashi aikata abin da na yi niyya ba za ki iya hana ni ba. Kuma da kika tara ɗuma-ɗuman matan nan da maza, uban me za su yi miki? To kafin raina ya ida harzuƙa, maza-maza kowace shegiya ta tashi ta wuce ta tafi ɗakin mijinta. Wanda ba su da auren kuwa ku wuce sashenku. Ko yanzu na dinga bal da ku, don kun san ba ƙaramin aikina ba ne." Ya ƙarashe zancen da huci kamar wani tsohon kumurci. Ni ko kallon Alhaji Muttaka nake, yadda yake ta uban tada jijiyoyin wuya. Kai, wannan mutumin ba dai bala'i ba. Na faɗa cikin raina, ina banka mishi harara ƙasa-ƙasa. Don ji nake kamar na zuƙe jinin shi, uban kowa ya huta. Dukan matan da mazan ɗin nan, kowannensu tashi ya yi suna gunguni, suka miƙe suna fita ɗai-ɗai-ɗai-ɗai. Na ƙarshen ne da ya zo fita, ya yi man wata muguwar bangazar da ta sanya sai da na faɗi na fashe baki. Idanuna ne suka kaɗa suka yi jajir. Ɗago idanuna na yi na sauke su a kan wanda ya bangaje ni. Wanda da alamun kallon da na yi mishi ba ƙaramin razana ya yi ba. Kaɗa kaina na yi, na miƙe ina shafe wajen da ya fashe. Zuciyata na tafasa. Kallona matar Alhaji Muttaka ta yi tana faɗin, "In dai wahala ce yanzu kika sako wandon ƙafa ɗaya da ita. Don wallahi ba ke ba zaman jin daɗi a gidan nan. Amma mu zuba ni da ke mu gani. A ce Alhaji ka rasa wacce za ka auro sai tsarar auta? Wallahi ka dai ji kunya, kuma ka sani tashin hankali yanzu za a fara. Sai ma idan Rabi da Murja sun dawo. Don wallahi ba za mu yi zaman kishi da 'yar cikinmu ba. Ke wai Zaliha, me yasa ba kya da ladabi? Ke kamar ni a ce za ki buɗe baki kina gaya min magana? Har muryar kina kera tawa?"
To wallahi ki kiyaye ni, don na kusa ɗaukar babban mataki a kanki. Ya faɗa yana fusgar hannuna da ƙarfi. Bin shi na dinga yi har ya kai ni side ɗina. Ko da na shiga, kai tsaye toilet na faɗa na yo wanka. To masu sauraro.